Abu uku suna halakar da mutane. Abu uku suna halakarwa. Kwa ya kamata ya kaɗe kunnen sai ji waɗannan saƙonni daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tsananin rowa. Duk mutumin da Allah ya jarabce shi da tsananin rowa, har rowa ta zama tsakaninsa da Allah ma yana yin ta, tsakaninsa da ƴan uwansa ma yana yin ta, kai wani rowa ma tsakaninsa da kansa ma sai ya yi ta. Wallahi akwai mai jin yunwar da sai cin abinci kuma yana da kuɗi. Ya gaji sai ya ki hutawa, yana jin bacci sai ya ki kwantawa, ya matsu sai ya ki zuwa ban ɗaki, bai da lafiya sai ya ki siyan magani, kuma ga kuɗin. Kuɗin nan su za su kashe shi. Matarsa tana cikin damuwa amma ba zai iya kyautata mata. Iyayensa suna cikin kunci amma ba zai iya basu ba. Danginsa suna cikin kunci amma ba zai iya basu ba. Abokan arziki da makota da ƴan uwansa musulmi, kai har addinin sama, in aka nemi kuɗi ba zai iya sakawa da yawa ba. Da kuma biyo san rai, duk abin da ranka yake so sai kayi, to ka halaka. Dan ka ji ana bin san rai ba nasi. Allah ya ce ka kibi, Annabi ya ce ka kibi, an yi ijma'i ka kibi, an yi saɓani ka kibi, sai abin da ranka yake so. Me hujja ka kace haka haka raina yake so, to ka halaka. Sannan na uku, mutum ya dinga jiji da kai, yana takama da kai, girman kai, takama, fankama, nuna isa. Allah ka raba mu da wannan. Yace to ukun nan suna halakarwa.